Ina yabo da jinjina a gare ka ya Allah, duk da yake ban isa in yabe ka ba kamar yadda ka yabi kanka. Ina salati da sallama ga annabin tsira, annabin rahma, shugaban halittu, Annabi Muhammad, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wata fitina da na ga ta kunno kai tsakanin wasu daga cikin mutane waɗanda dukansu ne a waje na makusanta ne, saboda zaman lafiya da aka yi wajen wato ko abin da ya shafi karantarwa ko ilmantarwa ko da'awa, wato Malam Sani Alkanawi da Sarki Zaki. A fitina ce wacce ake ta jujjuya ta a yanar gizo. Yau kaga bidiyo wannan ya aika da wannan sako, gobe kaga bidiyo wannan ya aika da wancan sako. Na ci karo da bidiyoyin ɓangarorin gaba ɗaya, duk da yake ban samu lokaci na bibiye su duka ba. Sai dai na samu wasu kilif-kilif waɗanda suke nuni da wasu abubuwa da ban so in yi magana ba. Amma wani dalili yasa daga ɓangare na na ga cewa ya kamata a ce na yi magana. Da farko game da Sarki Zaki, mutane da yawa suna kokonto game da shi. Wasu suna ganin kamar wato shi Sarki Zaki ma wani mutum ne kamar yadda ake ganin Mai Kibla FM a matsayin wani mutum da ake ganin kamar wani aiki yake wa Turawa, domin a shafinsa za a je a ɗauko magana da ta shafi aƙidu mai hatsari a riƙa tattaunawa, kuma hakan yana ba da mummunan sakamakon da musulmi a junansu sukan samu ƙiyayya. Sannan kuma wasu da ba su cancanci su zama malamai ba suna da awan malanta, suna zagin malamai masu daraja. Wasu suna yin wannan tuhuma ɗin, akwai wanda ma har postin suke yi akan haka, muna gani suna maganganu akan wannan. Yayin da wasu kuma daga ɓangaren ɗariƙa akan kansu suke kallon Sarki Zaki da wani ido daban, cewa kawai ɗan Izala ne ko wani ne can daban yake fakewa da ɗariƙa. Yayin da wasu daga cikin Izala suke ganin kamar Sarki Zaki wani ɗan ɗariƙa ne da yake so ya tallata wasu daga cikin 'yan ɗariƙa domin su shahara. Duka waɗannan tuhume-tuhumen an yi su, mun bibi rubuce-rubuce da muke samu a yanar gizo, mun ga an yi rubuce-rubuce akan Sarki Zaki ana faɗin irin waɗannan maganganun. To wannan fitinar ta zo ta tadda dama waɗannan tuhume-tuhume ɗin. Za mu yi magana akan haƙiƙanin shafin Sarki Zaki, menene matsayinmu akai daga baya. Amma shi Sarki Zaki akan kansa, na ga jigon rigimar da ake akan sa, duk da yake akwai wasu dalilai, magana ce ta shi da kansa ya goranta cewa ya ba wasu tallafin kuɗi. Na ji ana ambatan sadaki, har na ga shi wani mai suna Shamsi yana ɗaukar Alƙur'ani yana ɗorawa a kai, yana cewa in ya ce yayi kaza yayi kaza. Maganganu ne dai wanda bai dace a ce wanda ya shafi ilimi yayi wannan magana ɗin ba. Ban san mustawa ɗinsa ba, ɗalibin ilimi ne, Allahu alam. Na ga dai yayi aiki irin na mai guduma, wanda shi kansa mai guduma da ya hakan za ku ga ƙarshen sa bai kyau ba, tunda dai cewa idan har Izala gaskiya ce, Allah sa mota ta fata fata da shi, kuma ƙarshe abin da ya faru da shi kenan, sai kankaro shi aka riƙa yi akan titi. To shi dama addinin Musulunci ba addini ne da aka gina shi akan mutum ya zo ya rantsuwa da abin da ya ga dama sanda ya ga dama barkatai ba. Rantsuwa tana da sharuɗa da ƙa'ida, kuma akwai dalilan da suke sawa mutum ya rantse. Ba haka kawai ka ɗauko Ƙur'ani ka ɗora ka, gaskiya wannan kuskure ne ba. To amma game da shi Sarki Zaki, kamar yadda na faɗa, dole zan yi magana akan abin da ake ta magana akan sa yanzu. To magana ta gaskiya, ni dai daga ɓangare na a sani na da Sarki Zaki, ba zai yi kai inkarin kasancewar Sarki Zaki mutum ne mai kyauta mai alkhairi ba. Wataƙila sai dai ɗayan biyu, ko dai baka san shi ba, ko kuma akwai wani abu na saɓani da ya sa kai fasata ka faɗa haka. Amma shi akan kan Sarki Zaki mutum ne mai alkhairai. Kusan zan iya cewa inda za a tattaro malaman da ke bibiyar shafin tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa, ni dai a zaton da nake yi zai wahala wani malami ya ce bai taɓa amfana da Sarki Zaki ba, Allahu a'lam.
Su suna tambaya suna cewa wace sana'a Sarki Zaki yake a Amurka, me yake yi a ƙasar Amurka? Amsa a nan ita ce yana yin kasuwanci ne, kamar yadda duk wanda yake bibiyar shafinsa zai je yana ambatar hakan, kasuwanci yake yi a ƙasar Amurka. Kwanaki na ji wani labari ma cewa har yakan ɗauki mutane daga Ghana ɗin ya kai su can domin su yi aiki a ƙarƙashinsa. Har ma wata 'yar aiki ta taɓa yi masa ɓanna saboda an sallame ta daga wajen aiki. Wannan shi kuma a social media ma na ji ana ta jajanta masa akan asarar wasu manyan kuɗaɗe da ya yi ta dalilin ita wannan yarinya ɗin. Daga cikin alkhairinsa wanda na sani, a wata shekara da ta gabata ko wannan da ta wuce ko waccan ɗaya ce, Sarki Zaki ya yi ɗinkuna rigar babbar riga da wato 'yar ciki, ya yi ɗinki dai shadda mai tsada, aka rabawa wasu daga cikin malamai daga ɓangaren Izala da ɗariƙa. Duka wannan ɓangarorin ni na san waɗanda aka ba su wannan kyauta.
Kuma dole a faɗi gaskiya duk inda take, mutum ne mai haƙuri da jure abin da wani zai iya gaya masa mai kaushi. Ko ni na yi shiri a shafinsa, na ɗan fusata akan wani abu, na ɗan tuhume shi da san kai, kamar yana goyon bayan ƴan uwansa ƴan ɗariƙa. Na faɗi magana yana neman ya mummurɗiya misali a lokacin.
Na fusata na faɗi maganar da bai ji daɗin ta ba. Sai ya bani haƙuri yana murmushi. Bayan an gama shiri ya biyo ni yake ƙara bani haƙuri, ya ce baya so wani ya zo a matsayinsa na malami ya zama shine sanadiyar shigarsa cikin damuwa. Na yi mamakin wannan, kuma hakan ya sa ya ƙara kima a idona. Ina masa kallon cewa mutum ne mai haƙuri, mai ainihin jure duk abin da zai iya ji daga wajen wani da suke mu'amala da shi. To bayan ga haka ya samu wata tuhuma daga wasu daga cikin mutane waɗanda suka yi irin waɗannan saƙonnin, kuma ya gani, amma ban taɓa gani ya yi martani ba sai a wannan karan da waɗannan abubuwan suka faru, wanda hakan na fahimci cewa wataƙila abin ne ya yi tsamari har ta kai ga Sarki Zaki ya yi irin wannan fusata ɗin. To ni a ɓangare na, Sarki Zaki ya mun alkhairan da ba zan ɓoye muku su ba. A yanzu haka wayar da nake amfani da ita waya ce da kuɗinta kuɗin Najeriya ya kai kimanin naira 140,000, ba tare da na nema ba. Sarki Zaki shi ya ga dama. Wannan abin ya faranta min rai sosai. A lokacin ina da wayar da nake amfani da ita, to amma tun da shi da ya turo ga ya turo mini da niyyar ya mun kyautar waya, kai tsaye na je na sayi wannan waya wacce na ambata muku. To kaga wannan alkhairi ne da bai kamata a ɓoye ba. Haka ina ji na yi wani rubutu a Facebook, ina godiya, na ce Sarki Zaki ya aiko min da ragon sallah ƙato a wannan babbar sallah ɗin da ta gabata. Sai daga baya na ji ai ashe ma ba ma ni kaɗai ba ne ba, ashe yayi list ɗin wasu daga cikin malaman addini a namu na Najeriya, ban sani ba ko har da nasu na can Ghana, aka aika musu da raguna ba tare da duba da wace ɗariƙa a ƙungiya kake ba, ɗan Tijjaniya ne kai ko kai ɗan Izala ne, duka aka aika musu da waɗannan raguna. Ba shakka ni an kamo rago ƙato, wanda jin daɗi da ne ya sa ma ne postin nake yin godiya, domin idan mutum ya yi alkhairi yana da kyau a ainihin faɗi alkhairinsa, bai kamata a ainihin ɓoye ba. Wannan shine abin da na sani game da Sarki Zaki ta fuskar kyautai. Haka kuma ma daga cikin ƴan uwa masu da'awa daga ɓangaren Izala akwai wani wanda ba zan ambaci suna ba, ni da shi ya gaya min. Wani san zai ga bidiyo na kuma zai tuna lokacin da ya gaya min ɗin cewa Sarki Zaki ya tura masa kuɗi, shi da shi sarki ya masa kyautar kuɗaɗe a dalar Amurka, ya je ya canja waɗannan kuɗaɗe, yake cewa kuɗin a kuɗin Najeriya sun kai wato kusan 30,000 da wani abu a wannan lokacin. Ni da shi muka yi wannan maganar, kuma da yin maganar bana ji an yi za a yi shekara 2, bana ji za a yi shekara 2. Ni da shi ya gaya min wannan, Allah shine shaida, ko gaban Allah ranar gobe alkiyama zan maimaita, mun yi haka da wannan bawan Allah, mun yi wannan maganar. Amma kuma asali ma billahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahi raban da in yi magana da Sarki Zaki ta kira ko ta WhatsApp yanzu an ɗauki watanni masu yawa. Mun jima ba mu yi wata magana ne da shi ba. Asali ma maganar da nake gaya muku yanzu, ni bana following din shafin Sarki Zaki, ko zan faɗi dalili na a gaba. Zaka kada wani ya zaci cewa ko shi ya sa ni ko wani abu. Allah shine shaida, ina yin wannan bayanin ne a yanzu saboda min babil adl. Allah yana cewa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Gama daga baya na fita daga shafin Sarki Zaki, na daina following din shafin. Saboda me? Saboda ina da wani dalili nawa. Me dalili na? Na ɗaya, ni bana tuhumar Sarki Zaki da cewar ya karɓo ta kwangila kamar da wasu suke tuhumar sa, bana masa wannan tuhumar. Sannan na gamsu 100% Sarki Zaki ɗan ɗariƙa ne, domin ko shi yana faɗa gidansu gidan ɗariƙa ne. Duk 'yan ɗariƙa na Najeriya da na Ghana da na Nijar sun san Sarki Zaki a gidansu Sarki Zaki babban gida ne a ɗariƙar Tijjaniya. Ina masa fahimtar cewar mutum ne mai sassaucin ra'ayi a cikin aƙidarsa, yana da wata fahimta ta ya za a samu wato ko fahimta tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala. To akan doron wannan nake fahimtar a zato da nake kyautata masa ya buɗe wannan shafin. Hakan ce ta sa kuma ya ɗauki gabarin yin haƙuri da duk saɓanin da zai biyo baya. To sai dai a shafin Sarki Zaki an samu wata zamiya, domin duk inda wani mutum ya kai da sanya adalci, idan aka ce akwai ɓangaranci, wato shi ɗan wani ɓangare ne, za ga ya fi goyon bayan ɓangarensa. A iya fahimta ta, idan aka zo za a yi shiri a shafin Sarki Zaki, duk da yana ƙoƙarin kwatanta adalci, amma a wani lokacin son zuciya kan fuske shi yayi abin da zai ba mu matsala. Idan ya fahimci wani abu zai ba mutanensa matsala in ɗariƙar Tijjaniya, ba kasafai Sarki Zaki yake zuwa da wannan abin ba, ko da ku abin da ya shafi shiri ne ko wani abu makamancin haka. Za ka iya gaskata hakan idan ka ga yadda in ana shirin wani lokacin in mun kawo wata hujja da ta musu zafi, za ga ransa ya ɓaci, amma haka yake haƙura saboda yana da sauƙin kai ta wannan fuska ɗin. To kaga ba na munanta Sarki Zaki ta wannan fuska ɗin, ba na munanta ta masa zato. Sai dai kawai ni abin da na ɗauka, wannan son zuciya ɗin da aka shigo da shi cikin shafin na goyon bayan 'yan ɗariƙu, da yadda ake gayyato wasu mutane waɗanda yara ne masu raunin shekaru, suna faɗin kalamai miyagu marasa daɗi ga manyan malaman addini. A zo da hoton babban malami na addinin Musulunci, a sa hotonsa a tsakiya, a ɗaga sama. Wani wanda yake yaro ne mai raunin shekaru yana faɗin abin da ya ga dama a kansa, wanda a yau Ba na ji wani ɗan ahlus sunna zai je shafin Sarki Zaki a ɗaga hoton Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irin kalaman da suke gaya malaman mu shi a gaya masa haka. Zai wahala wani ya samu wannan damar. Ko mun ce zami Sarki Zaki bai zama dole ya amince a wannan shirin ba. To amma a shafin Sarki Zaki ake cewa Albani, Sheikh Nasiruddin Albani, malamin da duniya ta yadda malami ne. Ba fa magana ake Najeriya ko Afirka ba, ko ba wai magana ake a wannan zamanin ba. Sama da shekara 50 malamai sun yi Sheikhul Albani, an siffanta shi da ilimi da imama a cikin wannan fannin. Ƙasashen duniya ba na ji akwai inda akwai musulmi a gurin kuma ka ce babu wani malamin addini da yake karanta littafin Albani, ko da a ce ƙanana ne irin su Ahkamul Jana'iz. Ba zai yiwu ba. Duk duniya in dai musulmai ne a wannan gurin, al'umma ce, dole za a samu malamai, sai dai in ba ahlus sunna gaba ɗaya a wajen, suna karanta littafansa, suna amfani da iliminsa. Wanda ya sami an samu rudud tsakaninsa da manyan malaman hadisi na zamaninsa, har ta kai ga na ba ku misali da Ahmad bin Abdullahi al-Ghubari ɗan ɗariƙa, wanda gaba ɗaya suke kafa hujja da maganganunsa, wanda ya ce Albani fa min al-afrad fi ma'rifatil fan, yana ɗaya daga cikin ɗaya ɗayan mutane wajen fahimtar wannan fannin. Al-afrad jam'i ne na fardu, min al-afrad ɗaya ɗaya mutanen da sun zama ababen kwatance wajen ƙwarewa a wannan fannin na ilimin hadisi. A muqaddima da kansa yake faɗin cewa Albani ya taimaka masa wajen binciko wasu masail ɗin, ya sha karɓa wasu wani binciken na Albani, shi da kansa ya amfana tare da abokin jayayyarsa ne. Ka duba muqaddima wancan littafi mai suna Aljawabul Mufid na Ahmad bin Abdullahi al-Ghumari. To malamai sai suka bashi wannan daraja din. Nayi maganar Bin Baz. Bin Baz ɗaya ne daga cikin malaman sunna wanda duk duniya ta yarda da imamancinsa. Gaba ɗaya malamanmu suna alfahari da fatawoyinsa. Bin Baz da kansa yawa Sheikhul Albani tambari, Sheikh Nasiruddin Albani ya masa tambarin cewa shine imami na wannan karnin. Yake cewa akwai hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ce duk bayan shekara 100 Allah na turo wani mutum wanda zai jaddada wa al'umma al'amarin addini. Yace muna ganin Albani shine mujaddidi na wannan karnin. Hidimtawa da yawa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama hidimtawa ce da duniyar ilimi ba za ta manta da ita ba. Tsakanin manyan littattafai da yawa sharhi, da waɗanda yawa takhriji, da waɗanda ya dawwana, da masailul fiqhiyya da ra'ayyuka da Sheikhul Albani ya fitar, yana mai kafa hujja da hadisai da maganganun magabata na ƙwarai, sai da duniya ta sallama masa a ilimi. Jami'o'in duniya irin su Jami'atul Islamiyya bil Madinatul Nabawiyya, Jami'atul Azhar, Jami'ar Sayi da can Niger, Jami'ar Kuwait, jami'o'i manya-manya waɗanda ake nuna su da yatsa, suna da littattafan Albani a cikin maktabarsu. Ɗaya ne daga cikin malaman da Jami'atul Islamiyya Madina ta ɗauke shi a matsayin malamai na hadisi a cikin wannan jami'ar. Malaman hadisi na Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya da yawa sun yi munazara su zauna da Albani. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Badr, wanda yana nan da ransa zuwa yanzu, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda yana karantar da kutubu sitta a cikin masallacin manzon Allah, sun yi muƙabala da Albani tun daga la'asar, magariba ta yi, la'asar ta yi, har kwana aka yi isha'i, har aka kwana ana tattaunawa. Amma a cikin munazara din ƙarshe Abbad yake cewa, mana yana kan tasa fahimtar, yake cewa duk da yake kafi ni ilimi, da kansa yake shirya cewa Albani ya fi shi ilimi. To wanda yake da wannan daraja din, sai wani ya zo a Najeriya, a garin Bauchi, saboda lokacin social media ne, je shafin Sarki Zaki a zo a sa hoton Albani a tsaki, a ɗaga, a riƙa cewa ba ma a yadda malami ba ne ba, bai ma kai ɗalibi ba balle ya zama malami. Kuma a shafin Sarki Zaki ake wannan. Shin adalci ne Sarki Zaki ya mana a yi shiru da irin wannan maganar? Misali, kamar ni a yanzu in fito in je shafin Sarki Zaki ko wani makamancinsa, in tashi ina cewa ni ban ma yadda Shehu Tijjani musulmi ba ne ba balle ya zama wali. Za su yadda da wannan topic din a matsayin topic din da za a tattauna? Na'am, za a iya yadda, amma kuma za a wanye lafiya da su? Ba za a wanye lafiya ba. Ni ma ko ba zan je in yi topic mai wannan taken ba. Duk wanda yake bibiya ta ya ga ina magana akan Sheikh Dahiru Uthman Bauchi, nakan yi magana akan Sheikh Sharif Saleh, nakan yi magana akan Professor Ibrahim Makari, tunda dai su suka fi shahara a yanzu. Amma idan mun tashi magana akan su, mukan ce malamai ne gagga, mu mutunta su, mu girmama su. Ba zai wani kuma ya zo ya ɗauko imamai daga malamanmu waɗanda suke magabatanmu ne, waɗanda duniyar ilimi take amfana da bincikensu, har da 'yan ɗariƙa ɗin, kuma a zo a kawo wani wanda bai taɓa rubuta littafi mai shafi biyu ko uku da sunan ilimin hadisi zai amfana da mutane ba, ya riƙa cewa bai yadda Sheikhul Albani malami ba ne, kuma ran bai mana daɗi. Wannan ba sunansa naƙadi ba, ba sunansa raddi ba, wannan sunansa zagi. Wallahi tallahi zagi ne. Domin akwai kalaman da in ka gaya wani, In ka faɗe shi a haƙƙin wani, kamar ka zage shi ne. To wannan yana cikin dalilan da suka sa na fita daga shafin Sarki Zaki, na daina bin shafin Sarki Zaki. Ya gafarce ni, ba na ƙinsa kuma ba na ƙin manufarsa shi akan kansa, amma dai ana yin abubuwa da yawa a cikin shafinsa waɗanda matuƙar ba a gyara su ba, to magana ta gaskiya irin waɗannan matsalolin za su ci gaba da biyo baya, ɓanna za ta ci gaba da haifuwa a cikin al'umma. Da haka idan ana so wannan tafiyar ta yi kyau, dole ne a yi gyara. Waɗannan da suke zuwa shafin Sarki Zaki su riƙa rashin arziki, suna faɗin miyagun kalamai, dole a taka musu birki, a yi tsarin da duk wanda zai zo shafin ya magana ta ilimi. Ba a ƙi ka ce wani bai yi daidai a ilmance ba, amma kai magana ta ilimi in ka tashi ka hujja. Amma ka riƙa cewa kafi wani ilimi, wani baka yi da ɗalibi ba ne balle ya zama malami, wannan zagi ne mai zafi, ba magana ce ta hujja ko dalili ba. Shi yasa na ce hatta Malam Kabiru Bashir da ya tashi ya je ya zauna suka yi muƙabala da Nasir Ado Musa, wallahi tallahi na ji ƙaiƙayi a raina, domin ni a wajena duk mutumin da yake inkarin kasancewar Sheikhul Albani a matsayin malami daidai yake da wanda ya nuna sama ya ce shi bai da wannan saman a saman kansa take ba. Kaga ko in ka biye masa kuka tattauna ka ce bari ka fahimtar da shi sama a saman kanshi take, ka fi shi rashin hankali. Shi yasa ni a wajena babu wata maslaha da za ta sa a ce irin waɗannan a zauna a ce za a yi munazara da su. Ba su isa ba, kasancewarsu ba komai ba shi kai su ma suke irin waɗannan magana. Idan sun yi karatu, tabbas suna da ilimi, ba za su fito su riƙa irin waɗannan maganan ba, domin ba wanda yake sanin malami da darajarsa sai ahalin ilimi, sai wanda ahalin ilimi ne. Amma daga ɓangaren yan uwa waɗanda suke faɗin maganganu a kansa, ina jin wasu tsoron kada Allah ya tada su su da shi ranar gobe alƙiyama ya musu hisabi. Ba daidai ba ne ba. Alkhairai kam ya yi wa mutane alkhairai da dama. To wannan shine abin da zan faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya datar da mu gaba ɗaya, ya kama da maslaha a cikin abin da muka yi saɓani. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.